Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a yau a wani sabon bidiyo namu. A yau insha Allah bidiyon namu yana da matuƙar muhimmanci, yana na tabbata kowa a cikin yana buƙatar irin wannan bidiyon. Saboda wannan bidiyon zan muku bayani ne akan wani application mai matuƙar muhimmanci wanda na tabbata kowa a cikin yana buƙatar sa. Abin da yasa dai na ce wannan application in kowa yana buƙatar sa shine saboda za ga sometimes mutum ya goge wasu abubuwa daga cikin wayarsa, ba wai dan yana so ba, ko dan saboda maybe a storage ɗin wayarsa ya cika, ko kuma yana son ya bada space, amma dai ba wai dan yana son ya goge ba. Ko kuma wataƙila ma kana son ka goge ɗin, amma yanzu ka yi la'akari kana son ka da wannan abin da ka goge ɗin. Ta yiwu hoto ne ko kuma bidiyo ne ko kuma wasu files ne haka masu muhimmanci a gare ka. So dai wannan application in Allah da zai taimaka maka ne wajen dawo da duk wannan files ɗin ko kuma hotuna ko kuma videos da ka taɓa gogewa tun da ka fara sa su a wayan, ko da sun kai shekara nawa ne a baya. To yanzu kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, dole ka danna mana like a wannan bidiyon, sannan ka danna subscribe da alamar ƙara, domin suna ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku videos masu amfani. To kamar yadda kuke gani, yanzu mutum da ya buɗe wayansa kamar haka, abin da zai fara yi shine zai zo ya shiga a Play Store ɗinsa inda zai downloading application ɗin nan kenan. So kamar yadda kuke gani, yanzu da na shiga, kun ga wannan application shine mutum zai downloading. Mutum zai je ya searching ULT data, shine zai fito maka wannan application na farko, shine zamu downloading. Za ku gan shi da wato ainihin green icon, sai ka zo ka danna install a nan gurin. So yanzu ya dan ɗauka 'yan sakanni haka ko kuma wasu mintunan ma idan wato ƙarfin network ɗinka ba shi da kyau. So amma yanzu za mu ba shi 'yan sakanni dai domin ya gama a downloading wannan application ɗin. To kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan ya gama downloading wannan application ɗin, sannan ya yi installing ɗin shi ma. So da ya gama installing ɗin, abin da zaka zo sai ka danna open a nan gurin. So da ka danna open haka, application zai buɗe maka ma haka, sannan ya ce kai allowing access to photos ɗinka da kuma media ɗinka gaba ɗaya. Sai ka danna always allow haka a nan gurin. Sannan nan ya zo ya ce maka zaka iya karanta haka, na ce in order to provide with like better service haka. So zaka danna agree ne a nan gurin haka. So yanzu ka danna agree, zai shiga da kai cikin wannan application ɗin. To yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskan application ɗin kamar haka. Idan photos kake son ka da su, zaka danna nan gurin ne. In kuma videos ne, zaka danna nan. In kuma wasu audios ne haka, zaka danna nan gurin. In kuma wasu documents ne haka masu amfani, shi ma zaka danna nan gurin. Yanzu in ina son da gaba ɗaya hotunan da na goge tun da na sai wayan nan, so zan danna nan gurin ne kamar photos haka. Ka gani, zai dinga dawowa a hankula, yana min scanning, yana scanning, yana scanning. Duk zai dinga wannan a scanning ɗin dan ya dawo da hotunan nan tun asalin da aka fara sa su a cikin wannan wayar. So yanzu haka zan dan bashi 'yan sakanni domin ya gama scanning ɗin, saboda baya ɗaukan time sosai. So kamar yadda kuke gashi nan ya sa min scan complete, ya dawo min da abubuwa 5886, abubuwan da na goge kenan gaba ɗaya a cikin wayata tun daga lokacin da aka fara ɗora mata abubuwa. So yanzu zan danna OK a nan gurin. Za ku ga duk wayannan duk hotuna ne haka da videos haka da na taɓa yi sannan na goge su daga cikin wannan wayar. So kaga duk sun dawo a nan gurin. Yanzu a samu misali ina son in dawo da wannan hoton. So yanzu na danna shi kamar haka, kaga ya buɗe min a haka, zai dinga sa kamar wannan a sunan application ɗin kenan haka. So abin da zan yi shine zan zo nan gun saman nan, gashi kamar gun save, sai ka danna shi haka, sai ka danna recover one file for free, sai ka danna shi. Kaga yanzu ya sa min complete. Sai in koma kamar in je ga gallery na domin in ga wannan hoton da na da shi. So kaga yanzu gashi nan a nan gurin screenshot dama a can daga nan na goge shi haka. Kaga da na shiga, kaga wannan hoton yanzu shi na da shi daga can gurin. Ka gan shi yanzu ya fito a nan gurin. So yanzu abin da zan yi, in na fita haka na koma application ɗin kamar haka, ina gama da na hotuna, yanzu ina son in koma maybe in da gaba ɗaya a videos ina. So yanzu shi ma zai ta scanning, yayi ta scanning, kaga shi har ma yayi complete haka, ya samu video 150 na taɓa gogewa daga cikin wannan wayar. In ina son ma kamar in shiga can ciki sosai, maybe in na duba haka na ga akwai wani bidiyon da na taɓa sashi amma ban gan shi ba. Yanzu kamar in na danna nan gurin haka baya kenan, sannan za ga an sa deep scan, sai in danna shi. Amma kaga yanzu wannan zai ɗan ɗau 'yan sakanni haka, shi ma zai ta scanning haka har sai ya dawo min da hotunan, ko da na rasa wasu, ko da ban ga wasu ba a na farko, amma zan gan su yanzu a nan gurin, tunda zai je ne scanning in gaba ɗaya hotuna na tun daga farkon wannan wayar. Kaga yanzu yayi complete. Kaga ashe a na farkon bai mun kaman deep scanning ɗin nan ba. So yanzu kun ga da danna wannan deep scan din, yanzu gashi nan ya dawo min da kusan videos har 280 da wani abu da na taɓa gogewa a cikin wayan nan. Kaga yanzu danna OK haka, in na tafi haka, duk wa'innan videos din duk zan gaggan su. Ga su nan haka, duk wa'innan videos din na. To yanzu in na tafi haka, duk wa'innan su ne videos din da na taɓa goggogewa. Haka zan je yanzu in nemo wani bidiyon da nake son na recovery in shi haka baya. Shi ma idan zan yi kaman saving din shi, sai in shiga in yi kamar yadda nake saving in na hoto haka. So yanzu kaga yanzu in na zo na ce kamar zan yi na document haka, yanzu zan da gaba ɗaya document ɗina Tun daga farkon wannan wayar. Kaga yanzu shi ma ya sa min 163, amma yanzu na tabbata in na yi wannan deep scan ɗin, shi ma na tabbata zai dawo min da wa'inda suka fi wa'incan yawa. In ma ga wa'innan su ma documents ne haka wa'inda na taɓa goge su haka. So kaga yanzu ko da na goge amma kuma ina buƙatar su baya, kaga nan zan dawo kenan haka, sannan in zo in nemo, sannan su ma in yi download ɗin su again su koma kan wayata again. Haka zalika idan kaman audios ne haka, za ku ga ana yawan su turo audios. Kun ga audios sun kai kusan 2800 da wani abu da na goge daga WhatsApp ɗina. Kaga yanzu audios ne haka, ga su nan, wa'innan wa'azuzzuka ne ko irin haka abubuwa ne.
من الشيطان الرجيم، بسم الله.
Kun ji, duk wa'innan irin wa'azuzzuka ne da kuma irin duk wasu dai kaman voice haka da aka taɓa turo min a WhatsApp ne ko kuma recording ne dai, duk irin wa'innan za ku gansu haka nan gurin. Za ga kawai in ka zo ka shiga za ka jijji su ne in wannan ne, sannan ka yi recovery in shi ya koma kan wayarka. So kaga wannan application ɗin, sannan a wani ma kaga za ka iya deep scan, ta yiwu ma in deep scan haka zai iya samun maybe audios ɗin sun fi haka yawa, amma maybe zan yi cancel ɗin shi daga deep scan ɗin nan saboda yana da ɗaukan 'yan sakanni haka sosai. So yanzu kaga in kayo ƙasa ma gashi har WhatsApp, abun da ka taɓa irin kamar losing daga WhatsApp, kaga duk za ka gansu a nan. Gashi wannan videos ne na WhatsApp za ka gan shi, wannan audio ne na WhatsApp, wannan photos ne na WhatsApp, wannan kuma wasu documents ne hakan aka taɓa turo ma shi ta WhatsApp. To kaga wannan application zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen dawo da duk wasu abubuwa da ka taɓa rasawa. Ta yi asaran ka ne, ta yi ba asaran ka ba, ta yi saboda da wani dalili ka rasa su. Kaga yanzu zuwan wannan application zai sa ka da duk wa'annan abubuwan da ka rasa ɗin. So a wannan shine dai ƙarshen bidiyon mu da kuma ta ku danna mana like a wannan bidiyon, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen na nan gaba. Mun gode sosai.